Wannan zukar jinin su da lokacin su.
Eh, ta me zai?
Idan ya karɓo miliyan 100, sai ba su miliyan 10.
Ya cinye miliyan
90 shi kadai da shi da kamfaninsa.
Na gane.
To haka ya mai da su, amma sun kasa ganewa. Dalilin kuwa shine, yanzu da kaga ana fita, ai za ga masu ilimin cikinsu su suke da fita. Magana ta gaskiya kenan. Idan kana da ilimi, kana da lissafi, za a gano kawai amfani ake da kai. Tunda wannan kuɗin da sunan ƙungiya a karɓo shi. Mu nawa ne a ƙungiya? Kowa da role ɗinsa, kowa da aikinsa. Babu yanda za a yi kawai a ce an karɓo kuɗi a yi muku bayani, sai dai kawai ku bi mutum ku yi ta bin shi. Babu wannan zancen. Tunda magana ake, misali, tunda kowa idansa ya rufe, baya kallon halin da ƙasar take ciki, to sai ka kalla abin a matsayin business, talla. Na karɓo talla zan siya.
Na Malam Mustapha, barka da shigowa.
Mana yaya?
Ayyuka, ka san abin da manyan mutane 'yan kasuwa da suke ci a abin nan. Kuma ruwan ku da yanayin ƙasa.
A ba ƙasa, ai kowa ko yana cikin yanayin ta.
Allah.
A sosai ma kuwa, ai ba wani wanda yake wata mu'amala a Najeriya yanzu da bai san halin da Najeriya take ciki.
To bari mu je kai tsaye.
Na'am.
A sai muka ji mutanen, ai ka san 'yan Najeriya, kawai sai muka ji ana ba da wani umarni daga wani waje. Musamman 'yan Kannywood ne ko 'yan Triple R ne aka ce ko menene, sai na ji shugaban ƙungiyar yana ba da wani umarni kan dole dole duk wani ɗan Kannywood ya zo ya zaɓi wata jam'iyya.
Eh, to ai kakka ga laifinsa. A talla ya karɓo, ya kuma karɓo kuɗi, kuma ya je waɗanda zai siyarwa da abun, ya gaya musu cewa duka waɗanda yake mu'amalan nan shi a hannunsa suke, wanda su wasu sani ba. Ai ko shi ka tsaya ka tambaye shi ka ce me ya Kano, bai sani ba, bai san me Kano ba.
Yanzu in aka ce ka faɗi Rarara shekara 20 Kannywood?
To ba zan iya cewa ba, kamar yadda na ce maka bai san me Kano ba.
To ai abin da ya sa ni ma wannan tambayar shi ne, ni ne na sani da wayona da hankali na, kuma yan Kannywood ɗin nan akwai mutane tsaffi. Yanzu kan alal misali, ka ɗauko mutum kamar Iyan Tama, ka ɗauko mutum kamar mai unguwa Ibrahim Mandawari, in ka taho irin matsakaitan dattijai irin su shi Sarki Ali Nuhu da sun daɗe a cikin harkar, banda irin su Fati Muhammad ɗin nan, su a ɓangaren mata sun da shi da su yayi, duk da dai su ma sun kaga a cikin harkar sun yi dumu-dumu, musamman ma ita Rashida ta fito tana cewa akwai tsaro, za mu tattauna nan gaba. Ita kuma Fati Muhammad, ita ma ta biyo yadda Allah ya mata ɗaukaka, ya mata shahara a masana'antar, amma duk da haka ta yadda wancan shahara ta biyo Rarara, wadda na san in a haifa ne a Kano ta haife shi.
To neman abinci ne.
Eh, to abin da nake so mu tattauna a shi, su waɗannan da muka lissafa, su iya ta masu Ibrahim Mandawari, irin mutane irin su Kadawa wanda suka daɗe a harka masana'antar Kano, shin daidai ne Rarara ya kalli waɗannan mutane ya ce musu dole dole?
Ka san yanzu muna rayuwa ne a tsada. Misali, rayuwar da muke ta yi tsada, ba kowa yake samun financially abin da yake iya riƙe rayuwarsa ba. Kuma maganan gaskiya, dukan mu muna tsoron talauci. To amma kuma da yawa mutane sun zubar da mutuncinsu, sun ɗauki su samu kuɗi ko ta halin kaka kabance ni. Amma waɗannan mutanen da ka lissafo sun yi shaharar da duk inda suka je da proposal na kansu za a buɗe musu ƙofa, ba sai sun bi wani ba. Kuma wannan mutumin amfani yake da su, yana azurta kansa.
Na gane.
Tun daga ran da ya fara ɗiban yan Kano, yana zuwa wurare da su, tun daga lokacin arzikin sa ne.
Na gane.
Ina gaya maka wannan magana.
Kamar kamfani ya kafa kenan.
Kamfani ya kama, wannan zukar jinin su da lokacin su.
Eh, ta me zai?
Idan ya karɓo miliyan 100, sai ba su miliyan 10.
Ya cinye miliyan
90 shi kaɗai da shi da kamfaninsa.
Na gane.
To haka ya mai da su, amma sun kasa ganewa. Dalilin kuwa shine, yanzu da kaga ana fita, ai za ga masu ilimin cikinsu su suke da fita. Magana ta gaskiya kenan. Idan kana da ilimi, kana da lissafi, za a gano kawai amfani ake da kai. Tunda wannan kuɗin da sunan ƙungiya a karɓo shi. Mu nawa ne a ƙungiya? Kowa da role ɗinsa, kowa da aikinsa. Babu yanda za a yi kawai a ce an karɓo kuɗi a yi muku bayani, sai dai kawai ku bi mutum ku yi ta bin shi. Babu wannan zancen. Tunda magana ake, misali, tunda kowa idansa ya rufe, baya kallon halin da ƙasar take ciki, to sai ka kalla abin a matsayin business, talla. Na karɓo talla zan siya.
Na ga, ban katse kamar na ga Adamu Zango ya yi wani bidiyo yana cewa haka aka yi masa a 13-13. Ya ce shi ba zai ƙara bin wannan tafiyar ba. Ma'ana da san abin da aka yi a 13-13 shi aka ɗauko yanzu ake a Triple R.
To a irin ɗaukaka ta Adam A Zango a wancan lokacin, za a gan shiri suna bin mutum kafin mutum capacity. Na tabbatar da cewa akwai inda idan Dauda ya je ba wanda ya san shi, musamman ya je shi kadai. Amma duk inda Adam A Zango ya je, sai yaro ƙarami yana ma ya ce wancan Adam A Zango.
Na gane.
Saboda ɗaukakarsa A masana'antar fim. Amma waƙa ba kowa yake ji ba, in ba irin yan social media da sauransu ba. Kuma Rarara ba fim yake ba. Ka san baka gane jarumi ya ɗaukaka sai lokacin da ƙaramin yaro wanda bai wayo ba zai kalle shi ya ce wane ne.
Na gane. Ba ma sai ya yanzu in Ali ya zo wucewa ta nan wajen, ba sai ya ce ni Ali ba.
Ba sai ya faɗa ba, saboda popular actor ne. Komai kankantar yaro zai kalle shi ya ce ya san shi. Ba zan manta ba, a ɗana ne ɗan shekara 3 ne. A waya ake scrolling, sai hoton Mai Sana'a ya zo wucewa. Kawai yana kallon sai ce la Mai Sana'a.
Kaga ya nuna ya san.
Ya nuna ya san saboda ɗaukakarsa da kuma fina-finai. Dan yaro ƙarami ya san shi. To amma wannan mutum yana amfani da ku, talent ɗinku ne, ba waƙarsa ce take bashi wannan ɗaukakar da ake buɗa masa duk inda zai je ba. Ko ɗin da yake ɗiba ko ake kalla, ko yake kalla, stardom ɗin ku yake amfani da shi.
Yawa, wani Yau sai amfani da followers ɗin su.
Wani ɗin su yake amfani da shi. Sun tushe
community da waye, ya tattare su gaba ɗaya waje ɗaya.
Bari in baka misali. Yanzu ai yayi waƙa, Tijjani Gandu yayi waƙa, amma in ka je ka duba yanayin mutanen da suka kalli waƙar da suka yi liking, suka share, na Tijjani ya wuce nashi, saboda yanzu babu followers ɗin a nashi. To amma ya za a iya samu engagement na jama'a?
Sai ya yi
Sai ya ɗebo wa'ancan mutanen, domin kowa ma ba
Misali, wani yana da miliyan 1 followers, wani yana 500,000, 600,000, dubu waye, kila ba mamaki haka sai ya haɗa miliyan 30.
To sakonsa zai je inda yake so. Kuma a wannan zaka ga sharaɗin harkar tasu shine duk abin da ake sai kana posting. Idan fa baka yi posting ba, shi ma laifi ne a ƙungiyar tasu. Shi sa ga ayyuka jaruman.
Ko shi sa na ga Mansura ita ma ta fito ta yi magana da cewa ita ba a gaya mata da za ta yi rayuwa, ita ma ta ce ta fita. Shi ma da kada na ga ya barranta kansa.
Sasin ya fita.
Eh, mutane biyu suna
To duk irin waɗannan wa'inda ma baka sani ba, ƙanana ƙanana yan kuci ku ba mu, su ma suna fita, saboda harka ce ake yin ta ta zalunci. Maganar gaskiya, duk wanda kaga yanzu yana kare harkar, da shi ake yi.
Ya gane.
Da shi ake yi. Ba wani wanda zai fito ya ce ba daidai ba ne ba, saboda ana yi da shi, ana bashi. Shi ma yau da ba a bashi ba zai fito ya ce kaza. To amma babban abin da ke bani mamaki shine idan mutum ya fita sai su fito su ce ma ai dan hasada ne, dan bakin ciki. Me yasa suke tunanin za a musu bakin ciki? Me yasa take sai tunanin za a musu hasada?
To
ai ni gani nake yi, duk mutumin da ya fita daga tafiyar su, ya fita ne ma ya ƙara wa kasan tsoka. Sai ko siyasa ce, kowa yana da ra'ayi.
Ni babban abin da ya ƙara bani takaici shine ana hira da wani a cikin su, sai ake mai tambayar me benefit din da suke samu a wannan tafiyar. Kawai kararrama ya fito yana nuna kan cewa wai ai tsohon gwamnan Zamfara ma ya ba su miliyan 500. Kaga harka kenan ta kuɗi ce kawai.
Harkar ta kuɗi.
Yau in aka ce babu wannan gwamnatin, sun manta da wannan shugaban ƙasar, in wani ya haka za su yi.
Haka za su yi masa. Wannan haka yake. Kuma sannan bari ka ji, kowa yanzu ko kawai yake. Bari in gaya maka, a buga kakar zaɓe, daga an shekara ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, fiye da rabin su kowa zai tafi fafutuka.
Kuɗi ya
Kuɗin ya ƙare. Me kuɗin zai maka? Ba a ce kar ka ɗauko da yanzu ma an yi hira da shi, an tambaye shi akan tallan ɗan siyasa, ya faɗa Shi kasuwa yi, kuma da yawa mutane ba su zarge shi ba.
Kasuwa yi. Tun ba haka abin ne.
Dama haka abin yake. Amma bayan da za ka zo ka san akwai matsalar tsaro, ka ƙi jin tsoron Allah, ka fito ka ce a'a, akwai matsalar tsaro, to dole ɗan Najeriya zai ji ciwo, dole mutanen da yankunan su suke cikin matsalar tsaro su ji ciwo, kuma dole mutane su yi against ɗin. Mun ji ba za ku iya fitowa ku gaya wa shugabanni gaskiya ba, to ku yi iya tallan ku. In an ga dama a siya, in an ga dama a baku da kayan ku.
Na ga hira na Barasta yake cewa ba adalci ba ne su fito su ce akwai tsaro.
To.
Abin da yake cewa shine yanzu idan ka zo ka ce akwai tsaro, da me za ka iya kare kanka? Gwara ka faɗi gaskiya ka ce babu tsaro amma muna ƙoƙarin gyarawa.
Wannan shi ne. To wannan rashin adalci shi muke gudu, shi muka ƙi, shi muka kyamata. Amma ba ma kyamata tallan da suke yi. Kowa yana neman mafitar sa ne. Sai kai wa dan siyasa mai ne tallan gunkin Annabi Ibrahim ne, ka je kai ma karɓi abin da in mutane sun ga dama su zaɓe shi, an ba su ga dama su zaɓe shi. Kuma sannan ya kamata ku fito da nagartar Bola Tinubu a arewa, saboda
Amma ana ga sun je suna nuna kwalta.
To ai kun mai da mu gidadawa.
Kwalta.
Arewa kwalta take nema, Arewa kwalta take nema, kwalta arewa take nema.
rodi. Take nema. To an ƙara kuɗin ne.
Magana muke ta matsalar tsaro.
To an ƙara kuɗin ne ku.
Ai na ji an ce an janye.
Eh, to kuma yanzu ba yanzu ga gashi kuma sun zo sun ce akwai abin nan ba.
An ce Eh, sun ce an kashe Kacalla wane ne.
Sun ce akwai tsaro ai. Wai sai suka ce mana wai sai suke kwatanta rashin tsaro da Palestine.
Ai duk wanda ka ji ya fas a rashin tsaron Palestine, Palestine ta fi nan tsaro.
To amma su yanzu wannan magana da suke yi, in mu dawo kan maganar Rashida mai sa gar da gar ta kalli jama'a take ce masa akwai tsaro a Najeriya.
Ni ne wa an tara shi da uzuri.
Eh, me yasa?
Saboda idan ka lura kwana biyu ba engagement a kanta.
Kuma kana nufin wani abu ta harba na yadda hankalin yan Najeriya arewa zai dawo kan?
Ai ka san attention is another currency. Da lokacin da ka rasa wani abu, so inda ka samu attention, to a lokacin at least Will get something. Wani ya manta da ita, a lokacin wani zai san a shi da tana nan. To duk irin waɗannan abubuwa.
To haka ne maganar nan da kake faɗa, shi kansa Rarara din lokacin da ya zo kalubalanci Davido, an ce attention ne calling.
Eh, to ai abin da ya faru a wannan lokacin, a wata majiya mai ƙarfi da muka ji, a magana ake a Najeriya, OK Movement ake ta magana, Obi Kwankwaso, a Twitter, a ko'ina. Shi mai girma shugaban kasa ba a maganarsa, musamman a nan arewacin Najeriya. To don haka kaga na kasu ne ga tafiyar shi mai girma shugaban kasa. To ya za a yi a jawo attention? Dole fa su Rarara su karɓo kwangila, dole su karɓo talla, dole su fito su me zai yi wanda attention zai da kansa, dole ya fito wannan surutan nasa. Ai kaga surutai ne wasu iri aka fito aka yi su. Ba ba wannan
Amma Abin sai zama abun da comedy.
Eh, to ai Ai
Dan na ga ana cewa NCE waye ana
Ai wannan abun kadai zai yi a jiyo a kalle shi, musamman arewa, musamman social media.
To a lokacin da wannan abu ko daktar tasa ce ta tashi.
A to da alamu dai. To da haka shi sa wannan maganganun suka zo aka ya mutsa hazo. Dan haka shi sa za ka ga yawa, dan haka za ka ga yanzu sun ƙi yadda abubuwa salance. Duk wanda su mu'amala da shi sai ya posting. An mutum ya fita wani abu sai sun sa ƙananan yara yan TikTok sai zage-zage suke. To ai wannan abun da ya bani bahaushe kenan da takaici.
Yanzu ai kaga yanzu ai na ga ya fito da wani salo kuma, shine yawan nan press conference din yana ina yan Kannywood.
Eh, yana ba Yana cikin attention, yana kiran calling attention.
ba ku umarni.
Ai ya san wani abu ne da ba zai yiwu ba. Abu ne da ba zai yiwu ba. Kani masu hankali.
Na gane.
Na duba na gani ma ai wasu suna ta cewa a wata majiya wai sun nemi lalle lalle Ali Nuhu ya fito ya posting. Ali Nuhu ba slot ɗinku bane, baya cikin ƙungiyar ku.
A Amma kuma ai gani ake yi, kaga shi dan jam'iyya ne, kuma wayansu ma a maganganun da suke faɗa wai shi Rararan ne, slot ɗin Rararan ne aka ba wa Ali, na rasa ya abu.
To dan APC ne. Ba gaskiya bane ba. Ali Nuhu capacity sa da ilimin sa shine ya kai shi aka bashi wannan kujera. Su kuma kujerar ba ta jahilai bace, maganar gaskiya. Kujera ce wacce ina jin a tarihin ma'aikatar dan arewa ma bai taɓa riƙe ta ban ba Ali Nuhu ba. So capacity sa ne ya kai shi. Idan baka manta ba, akwai wani wuri da Rahama Sadau take ita ma. Ita ne yasa ba su fito sun ce ta fito ta yi magana ba.
To bari mu kar mu ka san abin sai ya cushe da yawa. Masu sauraron mu, sai mu haɗu a episode na gaba ko?
Insha Allah.
Mu tattauna ya mutane suka kalli maganganun da Rashida ce da Rararan. Ita ma Fati Muhammad kamar ta shigo tsarin, tana nuna akwai tsaro.
Za mu ciro su filla filla, kowa za mu fashin baki a kansa. Akwai maganganu da yawa ƙarƙashin waɗannan maganganu. Kawai dai masu sauraro ku biyo mu, kowa za mu fito da shi, za mu ɗauko muku shi, mu kashi wannan fili, mu ajiye muku shi, mu muku bayani filla filla a kansa.
Na gane. To assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai mu haɗa episode na gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske.